Kuma shine shugabanmu na kwamitin media na wannan jiha a mataki na jiha kenan, Dr. Muhammad Tahiru Zakari, akaramakallah, assalamu alaikum. A cikin wannan farfajiya akwai shugaban majalisar malamai na karamar hukumar Yola. Shugaban majalisar malamai na Yola Arewa, Ustaz Muhammad Maidala, shi ma yana zaune. Akaramakallah, assalamu alaikum. Kusa da shi akwai gudanarwa na majalisa na Yola ta Arewa, majalisar gudanarwa na Yola ta Arewa, Malam Rabiu Hassan, akaramakallah, assalamu alaikum. Akwai kuma a gurguje, ba tare da sai na kira kowa da kowa ba, a yi haƙuri ganin lokaci. Muna da shugaban rassa, shugaban malamai na rassa da suke halarta a wannan wurin da kuma sauran baki. Muna godiya da aka musu halicci da alheri. Za mu je abin da muke da shi mataki na biyu, shi ne maraba da baki daga bakin shugaban majalisar malamai na wannan hukumar Arewa, Ustaz Muhammad Maida. Bismillah.
Ya kawo rayuwarmu wannan yammaci ta Asabar wadda take ranar 19 ga watan Shawwal, wadda ta daidai da hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam shekara 1442, wadda kuma yau yana daidai da 30 ga watan 5, hijira miladiya ta Annabi Isa alaihi salam shekara 2021. Alhamdulillah, muna ƙara godiya ga Allah da ya tara mu a farfajiyar wannan masallaci saboda ainihin kammala ɗaya daga cikin ayyukan wannan ƙungiya mai albarka ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, assasa wa marigayi a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya. Muna addu'a Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta masa. Allah ya gafarta wa malamin sa na tauhidi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da sauran maluman da suka gabata. Muna addu'a Allah ya ji kansu. Jagoran mu Khalifa Malam na farko, muna addu'a Allah ya ƙara masa taimako da kariya, da shi da masu taimaka masa matakin maluma, gudanarwa da agaji, tun daga mataki na ƙasa har zuwa rassa. Muna roƙon ka ya Allah ka taimake su, Allah ka musu jagoranci. To mun haɗu ne kamar da aka sani a munasaba da kamfin na agaji a mataki na ƙaramar hukuma, ƙaramar hukumar Yola ta Arewa, wadda suka ainihin buɗe wannan a taro na ainihin wato motsa jini tun daga ranar Juma'a zuwa wannan yammaci yau Lahadi. To alhamdulillah, a matsayina na mai ainihin wato marabtan baki, kamar yadda ainihin mai gabatarwa ya ambaci gabatar da ainihin wato waɗannan shugabanni namu ɗaya bayan ɗaya, saboda lokaci ina amfani da wannan gabatarwa da ya yi. Dukkan waɗannan mutane da suka halarci wannan, a bisa kowa da matsayin da Allah ya bashi, ina ainihin marabtar musu da baki ɗaya a wannan ainihin farfajiya, da fatan yadda ainihin aka halarci wannan wuri lafiya, muna fata Allah ya sa a gabatar da wannan ainihin program lafiya. Kuma muna fata Allah ya sa kowa da ya zo wannan wuri, Allah ya cika masa ladan wannan aiki da ya zo. Kuma da fatan idan an gama kuma muna fata Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Lura da lokaci, ina ganin zan dakata a nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Insha Allah yanzu za mu saurari jawabi daga babban baƙonmu, shugabanmu, babanmu, shugaban majalisar malamai ta jihar Adamawa, Sheikh Musa Abdullahi Usman. Akaramakallahu, tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, muna ƙara miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya halicce mu don mu bautata masa shi kaɗai, ba tare da mun haɗa shi da kowa ba, kuma ba tare da mun haɗa shi da komai ba. Sannan da yabo ga manzo sallallahu alaihi wasallam da mutanen gidansa da sahabbansa da waɗanda suka yi imani da shi har zuwa ranar tashin alkiyama. Allah ya sa muna daga cikinsu. Sannan muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mu wannan rana ta 18 ga watan Shawwal, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1442, wadda ta zo daidai da ranar 29 ga watan 5, haka ne ko? 30 ga watan 5, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara 2021. Allah ya ƙaddara haɗuwarmu a wannan masallaci namu na biyu a cikin wannan gari namu na Jimeta a wannan jiha tamu ta Adamawa mai albarka, domin wato rufe kamfin na 'yan agaji na ƙaramar hukumar Yola ta Arewa, wadda suka gabatar a bisa tsari irin yadda 'yan agaji suke gudanarwa. Kuma wannan matashi ne na farko kafin a zo a yi na jiha, sannan a je na ƙasa da ikon Allah. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mana gudunmawa da cin nasara akan waɗannan ayyuka. To, alhamdulillah, aikin agaji wato aiki ne wanda yake mai mahimmanci ƙwarai a rayuwar al'umma. Mutum ya sanya nufin ko bai sanya nufin ba, akwai buƙatar samun dama ya agaza wa 'yan uwansa masu rauni ko kuma wadda suke cikin wata buƙata. Tunda Allah ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan, har zuwa ƙarshen aya. Kun ga wannan taimako ya shafi kowa. To amma shi ɗan agaji ya yi daban da sauran jama'a, saboda yana da yunifom. Bayan yunifom ɗin ya da waɗansu abubuwa na alamomi a jikinsa na tsarin aiki wanda yake ya yi daban da sauran al'umma. Saboda haka ƙoƙarinsa da yunƙurinsa na taimako ya yi daban da na sauran al'umma masu farin kaya, saboda aiki ne wanda yake mai mahimmanci ƙwarai, aiki ne wanda yake mai girma na sadaukar da kai, taimakawa addini da taimakawa al'umma, birni da ƙauye, ta kowace hanya wannan taimako ya zo. Su 'yan agaji suna ba da gudunmawarsu ga musulmi da ma wadda ba musulmi ba in ta kama, saboda aiki ne dama don a taimakawa al'umma. To amma mafi girman aikinsu ya fi yawa ga taimakon musulunci, domin su 'yan agaji ne na musulunci. Kuma dukkan mu'amalarsu tana gudana a ƙarƙashin musulunci ɗin, musamman ta hanyar da ya shafi ɓangaren wa'azi, wanda idan aka zo wajen wa'azi, 'yan agajin nan su suke da dama Da ainihin wato kuzari da ƙoƙari na gyara ainihin filayen wa'azi da gyara sauti don a yi wa'azi a isar da saƙo zuwa ga al'umma a ji shi cikin nutsuwa, da kuma ba da tsaro da kariya da gudunmawa ga ainihin malama da shugabanni domin samun damar yadda za a yi aikin yadda ya kamata. Saboda haka su 'yan agaji su ne jami'an tsaro na ƙungiyarmu ta Izala, musamman 'yan agajinmu wa'annan. Su ne jami'an tsaronmu na ƙungiya a cikin ƙungiya, bi ma'ana a ƙungiyance. Saboda haka idan aka koma tsarin gwamnati, akwai wato sojoji, 'yan sanda, kwastan, immigration, SS da sauransu, duka wayannan jami'an tsaro ne. To har ma 'yan agajin namu na Izala suna cikin jami'an tsaro na gwamnati, domin akwai abin da za su ba da gudunmawa don tallafawa gwamnati ɗin akan daƙile miyagun ayyuka da kawar da miyagun ɗabi'u. Za su taimaka ta wannan gefe, sun taimaka wa jami'an tsaro na gwamnati kenan. To ko da ba a ce meye ma'aikatarsu a gwamnatance ba, to amma gwamnati ta san da zamansu, suna ba da gudunmawa ɗin a gwamnati, musamman 'yan agajinmu na Izala. Duk abin da za a gabatar, to ana gabatar da shi a bayyane, babu ɓoye wani abu, babu kuma shiga wani lungu. Kamar ƙibar doki ne da ake magana, doki baya ɓoye ƙibarsa a gida sai wani lokaci ya sanya ta ta zauna a jikinsa. In ka gan shi a ƙoshen haka yake, da daddare haka yake, da rana haka yake, da safe. To yadda ka ga 'yan agajin nan namu a zahiri suna ba da gudunmawa ɗin, to haka suke a kowane lokaci, kuma a ko'ina haka suke ba da wannan gudunmawa. Don haka suna yi ne don ba da gudunmawar kawo zaman lafiya a ƙasa da ba da gudunmawar kare dukkan matsaloli da damuwa wadda za ta shafi ƙasa, sannan kuma da ƙoƙari na ba da gudunmawa da kariya ga wannan ƙungiya, musamman malama da shugabanni da kuma kayayyakin abin da ƙungiya ta mallaka. Allah ya ƙara musu albarka. Kuma wannan aiki na agaji aiki ne wanda yake ana yin sa domin Allah, wanda za ka ga ɗan agaji shi ne zai kawo kansa ya sayi fom, ya cika, ya bi ƙa'idoji, a ba shi dama ya ɗinka yunifom, a ba shi dama ya zamanto ya ɗauki abubuwa na ƙa'ida har a ba shi ID card. Wannan yana nuna mana duk ɗan agajinmu da ka gani, to mun san adadinsu, mun san wane ne wane a gure kaza. Saboda haka ba a wargaje muke ba, ba aiki ne ba tsare ba. Kowane ɗan agajinmu yana da abin da ka iya bambance shi da wani wanda ba shi ba. Komai yadda aka haɗu aka gauraya, to namu suna nan daban da sauran wasu 'yan agaji. Saboda haka 'yan agaji, ku ƙara wa Allah godiya. Muna samun jawabai daga jami'an tsaro daban-daban na yabawa da kuma nuna godiya ga Allah sannan ga wannan ƙungiya, irin yadda 'yan agaji suke gabatar da wannan aiki. Allah saka musu da alkhairi. Kuma ina jan 'yan agaji, ana jan hankalin 'yan agaji da a ƙara ƙoƙari a yi wannan aiki domin Allah, kar a ɗauka don a zo a kaɗa ƙafa a burge kawai, ko don a sa yunifom a yawo da shi a gari a ce wane ya iya zanzaro. A'a, wannan aiki saboda wahalarsa ne ma kuka ga aka yi muku yunifom irin wannan ƙasa-ƙasa. In ta kama ka kwanta, ka taimaka a kwance, in ta kama ka zauna, ka taimaka a zaune, in ma duk wani hali yadda ya kamata, to za ka iya dacewa da kai da wannan yunifom naka domin ba da gudunmawa. Muna roƙon Allah taimake mu. To su 'yan agaji da suka shirya wannan aiki, ina roƙa musu Allah, Allah ya ba da nasara, ya ba da gudunmawa, an yi sa'a ce an yi sa'a, wato kuma ya tafi yadda ake buƙata.
Wanda in an zo yin na jiha, ya zamanto kuna ƙoƙari, kun dage, kun ba da nasara, ku zamanto a ce ku ne na ɗaya. Haka idan aka yi ƙoƙari aka
Sosai. A gurguje, insha Allah, kwamandoji, muna jiran ku. Kamun kwamandoji su kammala su fito fili, ina farin cikin gabatar da muƙaddashin darekta na rundunar agaji na jihar Adamawa, Deputy Director kenan, Alhaji Ibrahim Jalo. Akaramakallah, barka da zuwa. Alaikum salam wa rahmatullah. Insha Allah za ku duba a jikin masallaci inda shugabanni suke. Akwai shugaban agaji na a mataki na ƙaramar hukumar Yola ta Arewa wanda suke tsaye a wannan da mukarrabansa domin karɓan gaisuwa daga kwamandan fareti, Malam Ahmad Yusuf Bagire. Hagu da shi akwai mataimakin shi, Malam Muharazu Musa, wanda shi ne mataimakin shugaban agaji na wannan ƙaramar hukuma. Kusa da shi akwai Malam Suleiman Muhammad, Muhammad Suleiman, wanda shi ne auditor mu na wannan ƙaramar hukuma. A baya da shugaban agaji akwai PRO mu na wannan ƙaramar hukuma, Malam Nasiru Muhammad Sando. Duka muna gaishe ku. Komanda. Yanzu ya za a yi da wannan?
Alhamdulillahi, babban komanda Malam Umar Ibrahim Jalo ya gabatar da kanshi ga shugaban rundunar agaji tare da gaya masa yawan kwamandoji da suke wannan fareti, ofisoshi da suke nan da kuma membobi da suke cikin wannan fareti, tare da neman izini ya zo ya dudduba, ya yi inspection kenan, ya ga yadda tsarin wannan tsayawansu, uniform nasu, sa hula, takalmi da sauransu. Insha Allah wannan yana cikin tsarin rundunar agaji. Shugaba zai zo ya dudduba, ya duba idan akwai wanda aka ga cewa ko ɗora belt na shi ko wani abu na uniform bai yi daidai ba, shugaba yana iya jan hankali ya gyara. Allah ya taimake mu. Shugaban rundunar agaji Malam Ahmad Yusuf Bagire tare da komanda na wannan fareti kuma komanda rundunar agaji na ƙaramar hukumar Yola ta Arewa, gabansu suna nan suna inspection a turance, duba yanayin yadda tsari na uniform, kayan aiki na yan
Inspection has over.
An kammala wannan inspection.
May I have your permission to continue with the rest of the parade?
Insha Allah, kwamandan wannan fareti ya nemi izini bayan gama inspection domin a ci gaba da takawa, kuma shugaban agaji Ahmad Yusuf Bagire ya ba da wannan dama. Shugaban agaji, Allah ya saka da alkhairi. Allahu akbar, wani aiki sai mai shi.
Right! Four, three right. Class orders, march! Parade! Right! Parade with march past is now and good time. Division into column. March right. Number one guard, steady. Slow march up.
Alhamdulillah, wannan fareti ya ba da dama za a fara wannan fareti. Wannan ita ce ake kira slow march, wato takawa ta ƙasaita, takawa ta rundunar sarauniya. Allah za ku ga yadda ake jefa kafa ɗaya bayan ɗaya, ba takama ba ce, salo ne na wannan aiki. Allah ya saka da alkhairi.
Number guard, short step.
Allahu akbar. Azin 'yan agaji da suka halarci, suka yi rajista a wannan kamfin reshen Yolde Pate guda ko. Reshen Jambutu sun kawo 'yan agaji 28, NEPA Karakuta sun kawo 30, Nasarawo sun kawo 15. A wannan shekara Allah bai kaddari 'yan agaji daga Wuro Jaɓe da Bature da rajista 'yan agaji a hukumance ba, sai dai sun zo kuma an fafata da su.
Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah, kamar da ake gani, kamar da na faɗi a farko, guard na farko wanda ke ƙarƙashin jagorancin Komanda Abdulrazak Sale Gwalam. Wannan Abdulrazak Sale Gwalam mataimakin komanda ne a mataki na rundunar agaji na ƙaramar hukumar Yola ta Arewa. Shi kuma wannan guard na biyu ƙarƙashin jagorancin Muhammad Kulka daga reshen Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Sun zagaya da fareti na ƙasaita. Insha Allah yanzu za a ɗaura na gaba. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Komanda ya ba da dama ya zamanto cewa an taka yadda ya kamata a taka. Yadda kuke gani, wannan fareti yana nan yana gudana kamar yadda. Wannan aiki ne wanda aka ɗau kwanaki 2 zuwa 3 ana yin sa. Wannan shine sakamakon wannan aiki wanda suka yi ta yi, aka yi ta haɗawa, aka haɗa zufa, aka ji jiki. Insha Allah ga sakamakon wannan, kuna gani yadda aiki ke tafiya, babu kama hannun yaro. Allahu Akbar, aiki sai mai shi. Shugaban agaji na ƙaramar hukumar Yola yana karɓar gaisuwa. Yanzu zai karɓi gaisuwa daga Colour Parties cikin jagorancin Muhammad Yakub, wanda shine organizing secretary na ƙaramar hukumar agaji, ƙaramar hukumar Yola ta Arewa. Alhamdulillah, guard na biyu ƙarƙashin jagorancin Muhammad Muhammad Kulka sun ba da gaisuwa, kuma shugaban agaji ya karɓa. Allah ya saka da alkhairi. Allahu Akbar. Sai a duba kafa, kafafu suna tafiya daidai, hannaye daidai, ga su nan dai. Colour Party. Allahu Akbar.
Left, right. Left, right. Left, right. Left, right. Left, right. Left, right. Number guard. Parade. Halt.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Za mu je guard na biyu. Allahu Akbar. An kammala wannan fareti. Za mu jira abin da zai zo gaba, insha Allah. Alhamdulillah, an sassaita, an tsara.
Na musamman kenan. Allahu Akbar.
Right! General Salam! Salute! Down arms! Right! You remove your headdresses! You remove headdress! Allahu Akbar. Right! We give 300 stars to our divisional leader, Malam Ahmad Yusuf Bagire. Hep, hep, hep! Allahu Akbar. Hep, hep, hep! Allahu Akbar. The last will be louder. Hep, hep, hep! Allahu Akbar. Right! You replace your headdresses. You replace headdress. Allahu Akbar. Keep still.
Gaisuwa kenan da ban girma ga shugaban agaji na ƙaramar hukumar Yola ta Arewa, Malam Ahmad Yusuf Bagire, wanda kwamanda da rundunarsa suka gabatar ta ɗaga hula sama da jinjinawa. Kwamanda ya nemi izini daga shugaban agaji don fidda 'yan fareti waje bayan kammala fareti yadda ya kamata.
March out to the column.
March center, quick march. March, quick. A yadda tsari yake, wayannan masu riƙe da tutoci na Najeriya da kuma rundunar agaji ta wannan ƙungiya mai albarka, JIBWIS National Headquarters Jos, su ne za a fara tattakawa su fita daga fili kamun sauran masu fareti.
Parade center! Quick march! Commander Speedy!
Babban kwamanda ya ba da izini cewa su 'yan agaji masu fareti su watse su koma. Insha Allah, a gurguje, a hanzarta, a hanzarta, babu lokaci. Akwai bayan kammala wannan fareti, akwai masu drama parade. A gurguje muna so su fito fili, babu lokaci. Za mu ba su minti 3. Bayan su akwai masu fareti, su ma su shirya, su ma za mu ba su minti 3 kacal, insha Allah. Sai su hanzarta. To insha Allah, kamar da na faɗi, an yi fareti yanzu wanda ceremonial ne wanda duk an saba da shi. Kuma mun kira 'yan drama parade. Wannan runduna ce ta musamman ta bajinta wanda ba kowa ya shiga cikin wannan rundunar ba. Fareti ce na musamman wanda aka shirya domin a ƙayatar. Za su yi wasu abubuwa na ban mamaki wanda ba a saba gani ba. Ga nan yara matasa sun shirya za su shigo fili, sai kowa ya buɗe idanunsa ya ga abin da zai kasance insha Allah. Fareti na musamman. A hanzarta, a hanzarta. Masu parade, ya zamanto kuna shirye, da zarar sun fita za ku shigo fili. Hanzarta, a hanzarta. Kun ci minti 1 a cikin minti 3. Kun cinye minti 1 da rabi a cikin minti 3. Kuma lokaci na tafiya, second yana ticking. Ɓet, ɓet, Ga su nan sun shigo, za a ga yadda al'amuransu yake.
Left, right. Left, right. Up. Left, right. Left, right, out, turn. Left, right. Left, right. About turn. As I stand parade, bullet, roll, stand up.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ra'isu Majalisul Ulama, Na'ibu Ra'isu Majalisul Ulama, Ra'isu Majalisul Idara, Na'ibu Ra'isu Majalisul Idara, Ra'isu Majalisul Is'afat, Na'ibu Ra'isu Majalisul Is'afat. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alhamdulillah. A gurguje, masu kareti sai su shirya. Wannan masu drama parade sun fito ne daga reshen Nasarawo. Allah ya saka da alkhairi. Karet, karet. Allah ya saka da alheri, mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya saka da alheri. Masu karet ga su nan, wayyo Allah. Kai, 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 kai. La haula wala quwwata illa billah. Ka gan shi ai kaman birrai. Allahu akbar. Kai, sannunku, sannunku. To, kai, amma ina ga ya kamata in an gama wannan aiki za mu kira daraktan agaji na wannan jiha, shi ma ya taka nashi don mu ga yadda ake yin wannan abun. Ya kamata da darakta da mataimakin makaddashi za mu kira su, tunda da safe mun fita mun tattaka mun zagaya gari, kuma sun ce ba su gaji ba. Insha Allah su ma za mu kira su su zo wannan fili tare da su. Ubangiji Allah ya taimaka. Allahu akbar. To, wayannan kuma ina za su? A hanzarta, a hanzarta. Allahu akbar. Wani yare ake yi ko daga ina aka samo shi? Wannan shi ne wato aiki ne na kare kai idan ta ɓaci, wanda a turanci ake kira self defense. Allah ya saka da alkhairi.
Tirikata. Kiwa. RSK! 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 Kishiji.
Kishiji. Akramakallahu, wayannan yan agaji ne masu kareti daga reshen Jambutu suke nuna nasu bajinta. Gashi dai sai yare ake kala kala, China ne, Japan ne, Indonesia ne. Ina ganin insha Allah za mu gayyaci shugaban mu Media, tun da shi daga Malaysia ya fito, ta yi watakila makwabta ne, yana ɗan jin wasu abubuwa da suke faɗa, ko zai mana fassara. Akramakallah. Ce to an masa transfer zuwa gaba da gadi. Kai, kai, kai. Wayyo Allah. La haula wala quwwata. Kai. Aiki yayi ja. To. Wannan aka ce babba. La haula wala quwwata. Shi, shi, shi. La haula, la haula, ya kashe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To. Wai, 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 wai. To, wannan kunkuru ne, biri ne, sai Allah. La haula. Kai. A hanzarta, a hanzarta. Mata fareti, babu lokaci, a ɗan rarrage wasu abubuwa ɗin don mu samu mu sallami baƙi, sai su ci gaba da uzurorinsu na rayuwa. Allah ya saka da alheri. Har yanzu faɗa, inna lillahi wa inna. Ya taso. Kai, la, a wani aji tsoro. Ko abun hadda kai ake yi. La ilaha illallah. Shi ke, ya tashi, ya tashi. Har yanzu dai bai gaji ba. Ba da tara ba kenan. La ilaha. Kai. A'a, babba da kai. To. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kashe. Ya kashe. Ka Allah ya saka da alheri, alkhairi. Allah ya saka gare shi. Jambutu, Allah ya saka da alheri. A gurguje, akramakallahu, a wannan kamfin da aka yi a mataki na ƙaramar hukuma, ƙaramar hukuma ta duba ya ga ya dace waɗanda suka nuna bajinta domin ƙarfafawa, an tanada musu kyautuka na musamman. Muna da kyauta na farko a gefen fareti, wanda suka zo lamba ta ɗaya su ne a gefen reshen Nasarawo. Insha Allah sai a samo kwamandan su. Wannan kyauta za mu gayyaci shugaban majalisar malamai ta jihar Adamawa, Sheikh Musa Abdullahi Usman, domin gabatar da wannan kyauta. Akramakallahu, Allah ya saka da alheri. Kai, kai, da malam ɗin? Allah ya saka da alheri. Malam Aliyu Musa Abdullahi ke. Allah ya saka da alheri. Ya zo ya karɓi wannan kyauta. A mataki na biyu akwai kyauta na wanda suka zo lamba biyu a gefen fareti, su ne reshen NEPA Kilakota. Allah ya saka da alheri. Allahu Akbar. NEPA Kilakota. Ga komanda, za mu buƙaci mataimakin shugaban majalisar gudanarwa na biyu, Alhaji Magaji Abubakar, ya zo ya gabatar da wannan kyauta. Akramakallahu, bismillah. Kuma shi ne shugaban agaji na farin kaya a mataki na jihar Adamawa. Allah ya saka da alkhairi. A gurguje za mu kira kyauta na uku, wayanda suka zo na ɗaya a fareti reshen Jambutu, sai shugabansu ya hanzarta ya zo ya karɓi wannan kyautar. Za mu gayyaci shugaban rundunar agaji na wannan jiha kuma shugaban kwamitin daraktoci na jihar na ƙasa, Alhaji Umar Yaro, ya hanzarta ya zo ya miƙa musu wannan kyauta. Allah ya saka. To, to, fareti, a'a, to a tsaya da shi a nan, a tsaya da shi. Allah ya saka da alkhairi. Allahu akbar. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Wannan kenan. Akramakallahu, kamar yadda muka shaida muku, akwai reshe wanda suka yi bajinta A wannan fareti kuma kasancewarsu reshe sabuwa, ba su da 'yan agaji sosai, sannan kuma a yanzu haka sun zo sun taka fareti ba tare da ma uniform ba, domin tela bai iya ya ƙarasa musu ba. A wannan kubasa da suka yi a wannan fareti ko kamfin da aka yi a mataki na ƙaramar hukuma, camp commandant ya ga ya dace a ƙarfafa su, ya kyauta musu, ya nemo musu kyauta, tana da musu kyauta na musamman, wanda muna gayyatar kwamandan su ko shugaban agaji na wannan reshe ya zo ya karɓa musu. Insha Allah za mu gayyaci shugaban majalisar malamai ta Yola ta Arewa, Ustaz Muhammad Maidala, domin gabatar da wannan kyautar. Allah saka. Reshen Yolde Pate, Yola South. Allahu Akbar. Wannan kyauta ce ta camp commandant. Allah ya saka da alkhairi. Ya Allah ya fi shi kifari. Alhamdulillah. A gurguje kai tsaye za mu saurari jawabi daga daraktan agaji na wannan jiha kuma shugaban daraktoci na jihohin Najeriya, kwamitin daraktoci na jihohin Najeriya, Alhaji Umaru Yaro. Na'am, darakto ya ba da umarni muƙaddashin darakta ya gabatar da wannan jawabi a madadinsa, Alhaji Ibrahim Jalo.
Alhamdulillah, wa sallallahu alaihi wa sallam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, muna ƙara miƙa godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala mai girma da ɗaukaka, wanda ya ce wa ya mai kawo numfashin mu zuwa wannan lokaci. Cikin ƙudurar ƙaramar hukuma ta kaddara wannan sati za ta yi kamfin. Sun faɗa, Allah ya cika mana, ƙara Allah Tabaraka wa ta'ala godiya. Mun ga farkon sa, gashi Allah ya taimake mu, mun ga ƙarshen sa lafiya. An fara lafiya, an gama lafiya. Mai girma darekta, kamar yadda aka umarce ni zuwa majalisi, ya ce bayan godiya ga Allah da salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam da kuma nuna godiya da farin ciki da yadda aka ba da haɗin kai, gaskiya fi sabilillahi sai a ƙara wa Allah godiya, kuma yana ƙara nuna godiya ga Allah Ubangiji, Allah saka alkhairi. Kuma wannan kamfi ya yi gagarumin nasara ga shugaban majalisar malamai ta jiha da kansa, ga mataimakin shugaban ƙungiya na jiha, ga national exco namu na agaji, ga sauran jama'a. Gaskiya fi sabilillahi wannan kamfin in ba manta ba an daɗe ba a yi haɗuwa ta nasarar kamfin irin wannan ƙaramar hukuma ba. Muna fatar Ubangiji Allah ƙara mana taimako da kariya da girmama. Muna fatar nasarar da za mu yi na kamfi mai zuwa insha Allah, to ita ma muna fatar insha Allah za mu yi gagarumar nasara wacce ba mu taɓa yi ba insha Allah. Muna fatan Allah Ubangiji ya taimaka. Wanda suka ba da haɗin kai, suka yi suka zo suka ba da haɗin kai ga wannan aiki, Allah saka musu alkhairi. Wanda kuma suke ganin uzurin da za su iya murtukewa ba su murtuke ba su zo ba, to ko sun zo ko ba su zo ba, an yi aiki kuma an ci gagarumar nasara. Muna fatan Ubangiji Allah ya ƙara mana haɗin kai akan daidai. Kuma kamar yadda malam ya ja hankalinmu, mu ƙara dauriya da juriya, mu kyautata niyya, mu yi aikin nan don neman yardar Allah. Muna fatan Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka addinin musulunci da musulmai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Haka makalla da za mu, insha Allah. Akwai wani wanda ya wura da agogo sai ya samu yan agaji ya yi bayani. A ƙarshe za mu saurari jawabin godiya daga shugaban agaji na wannan ƙaramar hukuma, Malam Ahmad Yusuf Bagire. Ranka ya daɗe, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. Mun gode Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara rayuwar mu zuwa lokacin da mu iko halarta wannan wuri mai tarin albarka, kuma Allah ya ba mu nasara an kammala wannan kamfin na local government cikin ƙoshin lafiya da nasara. Allah ya ƙara mana nasara. Muna matuƙar miƙa godiya ga shugabanninmu na jiha da mu kuma ga abin farin ciki mun gaba ɗaya a nan muna farin ciki kuma muna godiya gare su gaba ɗaya. Allah Ubangiji saka mana da alheri. Allah Ubangiji tabbatar da mu cikin wannan aiki bakin rai bakin fama.
Gode, na gode, na gode. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Allah Ubangiji ya kai wa kowa gidansa lafiya. Alhamdulillah, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah wannan shi ne ajanda na ƙarshe kamun rufewa da addu'a na kamfin na ƙaramar hukuma Yola ta Arewa shekara 2021. Muna godiya sosai kamar da shugaba ya gabatar ga wannan. Za mu gayyaci Vice Principal na Higher Islamic Studies na wannan ƙungiya da ke Nasarawo, Malam Abubakar Abubakar, don ya rufe mana taro da addu'a.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على
إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك Allah, muna godiya gare ka yadda ka tara mu a wannan wuri.
حميد مجيد.
Allah ka mai da kowa gida lafiya. Allah, muna roƙonka wannan kamfin da aka gabatar na wannan ƙaramar hukuma ta Yola North, Allah muke roƙo 'yan agaji da suka taka rawan gani da shugabanninsu, Allah ya saka musu da alkhairi.
Allah ya ƙara
wa wannan runduna albarka. Allah ya ba su gagarumin nasara a na kamfin na jiha da za a gabatar. Muna addu'a dukkanin mu a nan mun taru kowa da bukatunsa, Allah ka biya wa kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka ɗaukaki addinin musulunci da musulmai, Allah ka rusa kafirci da kafirai. Muna addu'a wa
mu'assasin wannan ƙungiya,
Sheikh Ismail Idris, Allah rahama masa, da malaminsa na tauhidi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, da sauran maluman sunna waɗanda suka koma zuwa gare ka ya Allah. Allah ka rahama musu, ka kai haske kabarinsu. Jagoranmu ne
Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da mataimakansa
zuwa ƙasa, Allah muke roƙo da ya taimake su da ɗaura su akan daidai. Shugaban majalisar malamai na wannan jiha da yake zaune tare da mu a wannan wuri, Allah ya saka wa malam da alkhairi, Allah ya zama ga isa gare shi, Allah ya taimake shi, Allah ya ɗaura shi akan daidai, da shi da mataimakansa tun daga sama har zuwa ƙasa. Shugaban majalisar malamai na local government har zuwa ƙasa zuwa na ɗaiɗaikunmu, Allah muke roƙo ya sanya wa rayuwarmu albarka, ya biya mun buƙatunmu na alkhairi duniya da lahira. Allah ba mu damuna mai albarka, Allah kare hurumin Makka da na Madina, ya taimaki addinin musulunci da musulmai, ya rusa kafirci da kafirai. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نعوذ بك من الفقر والكفر وعذاب القبر وعذاب النار. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.